Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Ina mana fatan alkhairi da fatan Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. A yau kwana biyun nan gaskiya, throughout these days, ba maganan lecture mai taken rikicin kuɗi. Ana cikin rikicin ‘yanci ne yanzu. Wanda abubuwa suna ta faruwa mabambanta gaskiya, masha Allah, alhamdulillah. Amma abin da nake so na janyo hankalina da naku a nan, zan yi bayani akan ni ɗan talaka ne. A cikin bayanan ni ɗan talaka ne, za ka fahimci abubuwan da nake da buri na isar maka da shi. Dukanmu ‘ya'yan talakawa ne, an yi amfani da wani dama da aka sa mana ƙiyayya a cikin addinanmu. Misali, wanda ya kasance abokanan zamanmu ba ma iya zama da su ko mu shawarta, duk da gashi yankin mu ɗaya. Da Ubangiji Ta'ala ya ga dama zai halicci Najeriya kamar yadda Saudiyya take ne. Amma ko su kuma an samu wasu mutane waɗanda ba su yarda da addinin ba ma, wanda suna bautan gumaka. Amma lokaci i lokaci, saboda kyawawan ɗabi'u da iya isar da saƙo da haƙuri da wa'azi irin yadda gwanina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya isar. Yau ga yanda ƙasar ta iski kanta da duniya ma baki ɗaya. Shi annabin duk duniya ne, annabin duk duniya ne. To, irin waɗannan kyawawan mu'amalan da kyawawan tafiyan da kyawawan ayyukan ya kamata mu nuna ma mutanen da ya kasance Ubangiji Ta'ala ya haɗa mu zama tare da su. Ta haka ne za su fahimci abubuwa mabambanta. Duk da Allah ya sani wasu daga cikinmu suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma wasu daga cikinmu suna amfani da wannan siffa domin su cutar da su. Allah ya sani, kar ka cutar da wani, ka girmama dukkanin mutumin da ka sani, kuma ka faɗa mishi gaskiya, kuma ka nuna mishi kyawawan ɗabi'a da hali mai kyau kamar yadda Annabi Muhammad farin jakada ya sanar da mu. Ni ɗan talaka ne. Na kasance wanda na yi karatun primary school na gama da ƙyar. Ina iya zuwa makaranta wandona ma a yage, wata sa'in takalmina ma ya tsinke. Da safe bana iya samun wani abinci illa ɗumamen tuwo ko ya kasance na sha koko haka. Na dawo da rana, Allah ya sa na samu, to sai in ci. Ni ɗan talaka ne. A haka nake zuwa islamiyya, wata rana ma a koro ni saboda yanayi na rayuwa a wancan lokacin ko a wannan lokacin iyayena ba su da iya biya min ₦200 ko 300. Kuma sai ya kasance mutanen yankinmu suna kai 'ya'yansu makaranta amma ba su kula da ni ba. Ni ɗan talaka ne amma kullum ina da buri a rayuwana, kuma ina son in sami ilimi wanda zan iya gudanar da abubuwan da za su taimake ni a rayuwa. Ba don komai ba saboda in iya sarrafa ƙwaƙwalwata ta inda wasu mutane ba za su yi amfani da ita don su cimma buƙatunsu ba. Ni ɗan talaka ne, da ƙyar na samu na je makaranta har na gama primary school duka. Ana iya yi ma kowa kayan sallah kala uku ko kala huɗu. Ni ya kasance da ƙyar nake samun kala ɗaya. Kuma in aka ɗinka kala ɗayan nan, in na sa na je yawon sallah na dawo, ita za a ɗauka a wanke, a goge, a sa ta a akwati, ba zan ƙara sa ta ba sai babban sallah. Ni ɗan talaka ne. Duk irin waɗannan abubuwan da suka taso suke ta tafiya, zan ga an wuce da yara a mota an kai su makaranta, sai su yi sati 2 da sallah ko sati 3 suna canza kaya kala kala. Abin yana bani sha'awa ba don komai ba saboda ina kallon ina ma a ce ni ne hakan yake faruwa da ni. To amma kuma rayuwa ba ta tsayawa, tana tafiya ne ta inda kowa yake so ya samu natsuwar rayuwa da jin daɗi a tattare da rayuwarsa. To menene mafita na? Ina son in samu tarbiyya kamar yadda kowa ya samu. Ni ɗan talaka ne saboda wata rana ma ina iya kasancewa Allah ya ɗauki rayuwar mahaifana kuma in zama maraya. To wa zai riƙe ni domin Allah?
A wannan yanki da muke ciki na arewacin Najeriya, 'ya'yan mutane sun zama marayu, kuma marayun 'ya'yan talakawa ne. Ba a bar musu wani abu da za su gada ba balle a ce za su iya ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsu. Ba za mu iya ƙoƙari mu sa su a makaranta ba saboda mu ba matsalar mu ba ne, 'ya'yanmu kawai muke kallo. To 'ya'yan talakawa ne. Menene mafitarsu? Ɗayan biyu, ko dai mutane su taimake su na unguwan su zama mutanen kirki, ko kuma su bar su a yi amfani da ƙwaƙwalensu kuma su zo suna cutar da 'ya'yan da kuke tarbiyyantar da su. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, a cikin wannan yanayi da muke ciki, dukan wasu daga cikinmu, ba zan iya cewa dukanmu ba, 'ya'yan talakawa ne. A 'ya'yan talakawa ne za ka samu suna daba, suna sare-sare. A 'ya'yan talakawa ne za ka samu muna zama a bakin titi, ba ma zuwa makaranta. Kuma duka mafi yawancin matasan da za ka samu, Allah ya sani wasu zukatansu ya cika da son su yi ilimi. Amma saboda yanayin shuwagabannin da muka tsinci kanmu da su a cikin wannan ƙasa, yau ga halin da muka tsinci kanmu, to da wane ido za mu kalla? Kuma su suke zuwa su yi amfani da mu su ba mu kuɗi ko su siyan mana kayan shaye-shaye ba don komai ba saboda mu ƙuntata ma wani daga cikin wanda baya yin su. Amma kuma mu 'ya'yan talakawa ne. A cikinsu ba wanda za ka ga ɗan shi, ba wanda za ka ga ƙanin shi, ba wanda za ka gani wani nashi. A wannan zanga-zangan da muke yi, mun fito saboda mu neman ma kanmu 'yanci. Amma mafi yawancinsu suna gida da 'ya'yansu. In za a yi wata 6, ba wani abu da zai dame su saboda abin da za su ci sun tanada. Amma mafi yawancinmu da muka kasance 'ya'yan talakawa, wani sai ya fita ne ma zai samu abin da zai sa a bakin salati. Amma me ya faru? Muna neman 'yanci saboda yanayin tsadar rayuwa. In kuma an samu wannan 'yancin da su za a ji daɗin, amma kuma sun killace 'ya'yansu a gidaje. Shuwagabannin da muke da su a arewa waɗanda muka sa rai za su fito su taya mu, gabaki ɗayansu sun zama matsorata. Kuma kar su manta su ma 'ya'yan talakawa ne. Dama suka samu ne Ubangiji Ta'ala ya sa suka zama yanda suka zama yanzu. Amma me yasa suke saurin mantawa da mu bayan bai dace su mana haka ba? Wannan yanayin abin yana bala'in bani mamaki, yana ɗaure min kai. Da yawan mutane suna kira na, "Malam Abubakar Sadiq, mun ga ana ɗaga tutar Rasha. Don Allah za ka iya min ƙarin bayani a kai?" Ɗan uwa, ba zan iya maka ƙarin bayani ba, ka yi haƙuri. Saboda wannan siffa ce ta kurman baƙi. Waɗanda ake so su ansa sun fara ansawa. Ba za mu iya fitowa cikin midiya mu faɗi cewa wannan kurman baƙin ga abin da yake nufi ba. Amma ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, in ka natsu sosai za ka gane dalilin ɗaga wannan tutar. Ba mu da wanda zai ji kukanmu, ba mu da inda za mu je, ba mu da wanda zai karɓi kokenmu. Allah muka sa a gaba kuma shi muke so ya karɓi kokenmu. Ina yawan faɗa mana cewa ku yi haƙuri. Na sani wasu daga cikinku da yawa suna kallon cewa me yasa nake yawan faɗan wannan kalma. Ku yi haƙuri, ya zama dole ne na faɗa muku. Muna da sakaci mu Hausawa, kuma ya kasance ba ma son namu, ba mu da kishin namu ne. Shi sa ko da yaushe muke gani kamar mun zama su wawa. Dukkanin abin da zai zo ya faru a cikinmu, in dai bai taɓa mu ba to ba ruwanmu da abin da zai taɓa waninmu. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Na sha faɗa mana cewa an yi amfani da ilimi ne aka ɗaure mu. Mu yi amfani da ilimi mu warware kanmu. Bahaushe baya iya jure rubutu a Twitter. Bahaushe baya iya zuwa gidan rediyo ko gidan jarida ya rubuta petition saboda ya neman ma kanshi haƙƙin shi. Bahaushe za a cire mishi kuɗi a banki ba zai iya bi ya ji dalilin abin ba. Bahaushe baya iya bin abin da ya kamata ya bi don neman ma kanshi ‘yanci don a kiyaye gobe kada a masa. Bahaushe baya iya yi. Me yasa abokanan zamanmu suke yin haka? Saboda sun san cewa bakin alƙalami ya fi bakin bindiga saurin tafiya. Yau da muka yi amfani da bakin alƙalami, ya tafiyan ya yi? Me muka gani? Mun fara jin ƙanshi? Abin da kullum nake kallo kenan. Ilimi za mu yi amfani mu warware wancan ƙullin da aka yi mana. Na sani dole in aka fito zanga-zanga sai an samu wanda za a jikkata rayukansu da dama. Wallahi na sani. Na tabbatar da cewa ita rayuwa duk lokacin da ka zo za ka ƙwaci 'yancin kai, wasu sai sun rasa rayukansu. Amma don girman Allah su wa suke rasa rayukan? Mu ne 'ya'yan talakawa. Babu 'ya'yansu a ciki, babu matansu ko ƙannen matansu a ciki. Kai 'yan matansu ma ba sa ciki. To me zai sa ba za mu yi amfani da wannan gefen na ilimin? Yanzu duniya ta waye, kada mu dinga zira kanmu inda kuma za mu je ba za mu iya ɓullewa ba.
Za a iya amfani da su. Yau irin abubuwan da ya faru a Kano, abin ba daɗin ji. Dukan mu 'ya'yan talakawa ne. A wannan yanayin da muke ciki, ina ku ina faɗan daba? Me zai sa ku dinga kashe junanku ba gaira ba dalili? Wannan wane irin gaba ne muna musulmai mu dinga ɗaukar rayuwar 'yan uwanmu musulmai? Ga matsalar da take damun mu, ita ya kamata mu zo mu nemi 'yanci a kai. Mu yi kuka a ɗaki, mu yi kuka a waje, mu fito mu yi kuka mu gaya ma Allah. An hana mu mu yi noma, an hana mu mu yi kiwo, an hana mu mu zauna lafiya, an kashe mana makarantu, an kashe mana masana'antu, an ƙwace mana 'yanci, an haɗa mu gaba da 'yan uwanmu Fulani, an haɗa mu gaba da ƙabilun da suke arewacin Najeriya, an datse tsakaninmu, an shigar mana da shubuha, an yi manipulating ƙwaƙwalenmu, kuma duka mu su waye? Wallahi 'ya'yan talakawa ne. Yau ina mafitarmu? Sun ɗiga mana gubar da ba sa so mu yi ilimi ne, suka cire tallafi a makarantu ya yi tsada. Da yawan mu ba ma iya biyan kuɗin makaranta. Da yawan mu muna cikin alhini na zamantakewa. Yaro ko ya samu admission da kanshi yake withdrawing saboda ba za a iya biya mashi kuɗin jami'a ba. Dalili, gwamnati ta cire hannunta a kanmu, ta cire hannunta a iliminmu, ba ta biya mana, sun ƙi yadda mu ne muke zuwa 'ya'yan talakawa mu siya duhu da kuɗinmu. Transformer layin ku in ya lalace sai dai ku haɗa kuɗi ku siyo wata, kuma in wata ya zo ku biya su kuɗin wuta. Kuma kullum a cikin yanayin da muke tsinci kanmu a ciki babu wata sauran mafita. Menene yake janyo mana wannan muguwan fahimta? Saboda yanayin azzaluman da suke cikin wannan ƙasan ta kowane irin lungu sun tsaya ba don komai ba saboda suna da buƙatan abin da zai taimake su a rayuwarsu zuwa nan gaba. Mu kaɗai ne muke cikin wannan matsala. Mu kaɗai ne muke cikin wannan alhini, mu kaɗai ne muke cikin wannan yanayi, kuma dukanmu in ka bi za ka ga cewa 'ya'yan talakawa ne. Za mu fita mu yi ƙwadago, za mu fita mu yi ƙwadago, za mu je mu nemi abin da za mu ci abinci. Ka samu kuɗin abincin da za ka siya ma ba zai ishe ka ba. Gwamnati ta ƙi yarda ta zo ta kalle mu da idon basira balle ta yunƙura cewa za ta tausaya mana. 'Yan uwana, yana da kyau mu daidaita tsakaninmu. Wannan abubuwan da yake faruwa da kuke ganin ya faru ko kuma yake kan faruwa, abubuwa ne waɗanda suke da ɗimbin tafiya kuma mai dogon tarihi. Yanayin duniya yana sauyawa, shi yasa muke ta nuna muku ku sauya kafin lokacin ya zo ya ƙure muku. Ku riƙe abin da zai taimake ku kafin a zo a yi amfani da ku. Kuna da jali a hannunku yanzu, gaba zai zama muku arziki. Kuna yin kasuwanci ne yanzu, kuna ribatan jalinku saboda gaba ku yi amfani da ribanku don ku ji daɗi. Amma me zai sa ku dinga watsar da abin da ake sa rai gaba zai taimake ku? Abin da ya faru daga shekaran jiya zuwa jiya ya kamata ya zama maka izina saboda kar ka manta kai ɗan talaka ne, kazalika ni ma ɗan talaka ne. Ba ni da gida mai kyau, sai na fita nake zuwa na nemi abin da zan ci da ni da iyalina. Maybe kai za ka fita ka je ka nemo abin da za ka taimaka ma iyayenka da shi a wannan ƙasan. To kuma kada ka kai kanka inda iyayenka za su yi asaranka. Ka sa data ka shiga ɗaki. Bakin alƙalami ya fi bakin bindiga kaifin tafiya. Mu yi amfani da ilimi mu warware ƙullin da aka mana na ilimi don girman Allah. Saboda mu 'ya'yan talakawa ne. Ba na ji daɗi na ga cewa yau an kashe wancan, an harbi wancan, an jikkata wancan. Duka wa ake taɓawa? 'Ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa. 'Yan uwana masu albarka matasan Najeriya. Sun yi bayanin za su yi magana gobe. In Allah ya sa sun yi wata maganan da ya kasance za ta taɓa zukatan mutanen Najeriya, muna matuƙar farin ciki da shi domin kawo sauyi ga wannan matsin rayuwa. Yanayin yadda ake samun matsala, ba abin da za a ci, abinci ya yi wahala, kuɗi ya yi wahala, yara ba su da lafiya. In ka je asibitin ma sun tafi yajin aiki. Duk saboda wa ake yin irin waɗannan abubuwa? Duk ɗan talaka ne, bai da inda zai kai ɗan shi inda za a duba shi, sai dai kullum ya dinga bin daji yana neman rai ɗaure. Fi sabilillahi. Mutane ba su da lafiya a gida, kuma ba komai ba ne a cikin kashin rashin lafiyan da yake damun mutane akwai yunwa ma a ciki. Kuma sun ƙi zuwa su waiwaye mu su kalle mu balle su ce za su taimake mu ta wani idon da za mu ji daɗi ko su nuna cewa suna tare da mu. Sun bar mu da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu. Sun hana mu mu zauna lafiya. Su bar mu ma mu yi noman an ƙi yadda, kuma mu zauna mu yi shiru a ci gaba da kashe mu. To ni ɗan talaka ne. Yana da kyau na fito Na neman ma kaina 'yanci, amma kuma na neman ma kaina 'yanci da fahimtar da za ta fahimtar da su. Hakan yana faruwa lokaci bayan lokaci, yanayi bayan yanayi. Shuwagabannin ƙasar nan ba sa jin kukanmu ko da kaɗan, ba su san ma me yake damun mu ba. Amma rubutun da muke yi yana isa inda suke ba su yi tsammani zai je ba. So kada mu zauna, kada mu ƙaƙƙauta, mu ci gaba da rubutu, mu ci gaba da faɗa musu. Kuma dukkan wanda ya gaya mana maganan da ba ta yi mana ba, ya kamata mu samu handle ɗin shi, mu je mu tare mu mishi liking, shi ma ya ji a jikin shi, saboda shi ya riga ya samu natsuwar da maybe yana tunanin ba wani abu ba ne. Ka duba irin page, duk wanda ya yi rubutu yanzu, duk girman shi a Najeriya, in dai bai mana ba, mu retweeting rubutun shi, mu dinga cewa ga irin abubuwan da suke faɗa ma talakawan ƙasar. Ko waye, saboda mu 'ya'yan talakawa ne. Haka kazalika wannan bawan Allah, wannan ɗan iskan ma zan ce, da ya dinga ɗiban sidiran mutane, inyamurin nan na Facebook ɗin nan, don Allah ku yi sharing ɗin shi, a je a yi reporting duk a rufe mishi account ɗin shi gidaje. Duk wanda yake da link ɗin shi na Facebook, akwai wanda ya kira ni ya ce yana da link ɗin. Don Allah kai sharing ko ni ka turo min, zan tuttura duk shi ma ya ji a jikin shi. Kuma in akwai yiwuwar mu yi reporting ɗin shi, ya kamata mu yi reporting ɗin shi to Federal Court, saboda ya yi mana ba daidai ba, ya zalunci al'umma. Duk da mutanenmu suna da kuskure, amma ba za mu yi amfani da kuskurensu na farko ba kuma mu yanke musu hukuncin da bai dace ba, kuma zai iya faruwa a kan kowa. Kada abu ya faru da wani ka ce laifin shi ne ko Allah ya ƙara, kai baka san me zai faru da kai gobe ba. Dole ne sai mun zo mun so junanmu, ka ji a ranka abin da aka ma ɗan uwanka kamar kai aka maka, kai kanka sai ga Allah ya kiyaye naka. ‘Yan uwana masu albarka, ba wani abu da ya rage mana yanzu, ba mu da wani hope a Najeriya. Duk yaron da ya kasance ɗan shekara 30, 35, 25, bai da hope. Menene hope ɗinka? Ina ne za ka je? Daga ina kake? Ina za ka tafi? A wane yanki kake a Najeriya? Yanzu wannan abin da muka zo muna yi, waɗannan mutanen na gefen kudun nan, bidiyo aka turo min ɗazu yana ta mana dariya. Yana cewa shi bai fahimci ma me yasa 'yan arewa suka ɗaga tutar nan ba. Ana maganan a ending bad government, sun je suna ɗaga tutar Rasha. Kurman baƙi ne, ba zai fahimta ba. Na gaya muku ba za su fahimci menene kurman baƙin nan ba. Kuma don girman Allah, duka mutanen da suke zuwa su yi retweeting, yana da kyau ku yi retweeting sosai. Amma daga daren nan zuwa gobe in za ku yi retweeting, in ka san ka sa hotonka a kan Twitter, ka cire, ka sa hoton kwano ko kofi ko wani abu a DP ɗinka, ko kuma ka bar shi a gunki. Ku ci gaba da raraka wuta da rubutu, ko da Hausa ne ka je ka rubuta, kar ka damu. Insha Allah kokenmu zai je inda ba su yi tsammani ba. Hankalinsu ya fara karkatowa. Shehu Sani ya yi magana, yana tunanin cewa wai wasu bad influence ne suka tsaya a kan kwana suke ba yara tutan da Rasha suke ɗorawa. Na sa maganan shi a gidana. Ƙarshe me ya faru? Wani ne ina ga Mrs. Bossy ta fito take ce mishi yana tunanin wannan tutar za ta sa gwamnati ta shiga taitayinta akan abu. So shi he in support of wannan tutar. Akwai wani aide na Janar Muhammadu Buhari, shi ya fara magana, wani Bashir, yake cewa ya ga tutar Rasha tana zagaya, ya kamata authorities da sauran influence na government su taking careful action akan abubuwan da zai iya zuwa ya faru. Tun da yayi wannan maganan, wannan bawan Allah Tinubu ya fito yake cewa zai addressing nation gobe ƙarfe 7 na safe. Ba wani abu bane fa abin da zai yi, ba wani abu bane. Kawai su ya ce ya dawo da wannan fuel subsidy ɗaya, yi alƙawarin securities biyu, ya a buɗe boda. Ba mu da abin da Nigeria cannot feed herself yanzu saboda sun kulle bodan. Da muna iya yin noma ne yanzu, I think we will get to the next level. Dajin bai da kyau, ba za ka iya noma ba, to kuma ina za ka iya yin abin da zai ciyar da kai? Kuma sun rufe boda, ba dole a yi yunwa a ƙasa ba. Na farko, stagnations ɗin da yake cikin economics with inflations ɗin da ya kasance we are on recession, ta ina za mu iya samun wannan matsalar na economic failure ɗin duk da yake faruwa? Kuma fa kar ka ɗauka wai ko we are saying something. Yanzu abin da zai baka mamaki, a jiya kawai abin da aka cire a stock exchange na America, stock market ɗin America a jiya kawai, wace guru na ga sun sa 866 ko 64 ne billion US dollar. Ya Allah, an cire, ina za a kai wannan kuɗin?
Ina karanta comments ɗin wasu Turawa suka ce, "Thank God they have moved their asset into crypto." They move their what? Asset into crypto. Yanzu muna cikin wannan films ɗin na tafiyan nan. Sai mu zo kawai sai in ji daɗi a wannan abubuwan da suke faruwa 864 ko 68. Duk wanda yake so ya gani ko ya yi min magana, zan tura mai rubutun. Kar ka yi tunani ka I just quoted it myself. No, I have what I have and I have facts. Zan tura maka rubutun. Ka ga yaushe aka yi dropping ɗin. Jiya kai ne kake da Sidra, kai ne kake da Pi. Duk wannan rikicin da yake kunno kai. Yanzu Iran ta kai ma Rasha, ta kai ma Isra'ila hari. Isra'ila hankalinta ya tashi. Ingila ta siyan ma da Isra'ila makamai ta ƙarƙashin ƙasa. Ga matsalar da yake faruwa tsakanin Nijar da Burkina da Mali. Rashin hankalin da yake tashi a Mali yana tafa 'ya'yan talakawanmu waɗanda suka tafi Mali suka je neman abinci, wasu ɗinki suka je yi. Bala'i ya fara ya auku a garin da suke. An kai mota a ɗibe su, ba a ɗibe su ba, an bar su a gurin yau tsawon sati 2. Sama da mutum ɗaruruwa a gurin, ba abinci, ba ruwan sha, ba wajen kwana. Hakan aka yi ruwan sama yake dukansu. Gwamnati ta ce za ta turo da mota ta kwashe su daga gurin. Mota tirela biyu kai aka turo, tun da suka zo suka ɗiba sahun farko ba su ƙara zuwa sun ɗiba mutane ba. A halin fa da ake ciki, mutane suna barin ƙasansu, mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna cikin wani yanayi. Amma ka duba yadda ƙasar take, sun fita sun je wani ƙasa. In ka shiga Algeria kana tunanin ka samu mafita ko kana aiki a Algeria, in 'yan sanda ko sojojin ƙasar suka kama ka, za su ƙwace kuɗinka, za su karɓi wayanka, za su caje jakanka ko za su ga zinari su ɗauke, sannan su bar ka a dajin. Bayan ka tana tunanin ina za ka bi, gabas ne ko yamma, sannan su dawo su zo su firgitar da kai, kanka ya juye. Wasu a wajen dajin nan a cikin sahara suke mutuwa. Wasu sun bar iyalansu da 'ya'yansu don su nemi mafita, amma ka duba halin da suke tsintan kansu. Duk matsalan waye? Wannan ƙasar. Najeriya irin yadda take da arziki, a ce mutane suna barin ƙasar suna faɗawa wata ƙasa domin neman abinci. Kuma wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a ƙyale waɗancan mutanen su mutu a can, 'ya'yan su zama marayu. Kuma kai kanka da kake so ka taimaki 'ya'yan ba za ka iya taimakon su ba saboda naka 'ya'yan suna da buƙatan ka. Mu 'ya'yan talakawa ne, ba mu da wani abu da za mu yi da ya wuce mu yi addu'a mu gaya ma Allah. Allah yana tare da mu. Amma wannan ƙasan, duk lokacin da nake kallon ta raina na duka. Kuma ba komai ba ne, mun tura waɗanda ba su san darajar mu ba ne. Sun zo sun ɗauki kuɗi sun ba mu, muna tunanin cewa za su iya taimaka mana. Ashe ba za su iya ba. Kansu suke so. Wane gwamna ne zai burge ka yanzu? Wane sanata ne zai burge ka yanzu? Wane shugaban ƙasa ne zai burge ka yanzu? Waye zai zo ya gaya maka magana wanda baka taɓa jin irin ta ba a baya? Waye zai zo ya ce zai taimake ka? Waye zai zo ya ce zai gina maka abu? Tun da aka haife mu, tun kafin mu zo, kullum ƙaryar Najeriya tana kan titi ne, ruwan sha, wutar lantarki, makaranta mai kyau. Har yanzu sun ƙi yarda su gyara makarantun, balle a koya maka ma creative art and other things ko mechanical wanda za ka iya zuwa ka ce za ka iya yi da kanka. Duk waɗannan technical schools ɗin da suke da duk sun kashe su. Ba abin da za ka yi saboda ni ɗan talaka ne, ni Abubakar. Lokacin da nake so na yi karatu, na kasance wanda ba za a iya ɗaukan ɗawainiya na ba. Haka na haƙura na je na zama yaron gida. Zan yi wanki a gidan, in yi musu guga. Suka yi tsada da ni, nawa za su biya ni? Na ce ku kai ni makaranta. Suka sa ni a makaranta. Ina zuwa makaranta. Na gama primary school. Na samu one of the best school a lokacin a Abuja. Na rubuta common entrance ɗina a Abacha Barrack, yanzu Mogadishu ne. Na zo na samu Government Secondary School GSS Garki Area 10. Na samu admission saboda can gurin ba wai kawai in ka rubuta jarabawa ba ne za a ɗauke ka a kai ka, a'a. Makarantar da ka ci ne za a baka. Akwai first choice, akwai second, baka san ma wane choice ba ne kawai. In ƙoƙarin kai kai ne sai aka kai ka one of the best three school. Akwai Tudun Wada, that is Wuse 2, muna kiranta da Tudun Wada. Then akwai GSS Garki ko? Then akwai irin su Bwari Boarding Schools.
Akwai irin su Karji, akwai irin su Kwali, akwai irin su Kuje. So in Allah ya sa ka samu waɗannan day schools ɗin, fine, fa ni'ima. Allah ya taimake ni na samu Government Secondary School Garki Area 10, GSS Garki a nan gurin. Bayan na zo na gama, na samu na tafi. Da na samu background na ilimi, at the end of the day and I realized that my parents are old, I have to come back and look after them. Na dawo saboda in kula da su. So time with time na ga karatun ba zai mun ba. I have to learn some skills. Na koyi aski, I kuma join into business. Irin harkar raguna, shanu haka, all these kind of things. Kai waju, kai wa just for you to feed yourself. Saboda kada ka zauna ka yi tunanin wani zai taimake ka. No one is going to help you. Duk da ina wannan abun kuma sai na joining wata makaranta da nake koyarwa. Then ana biya na 2,000 ne a month. Haka zan je a ƙafa in dawo, so simply because of that 2,000. Sai na ga ya kamata kuma in koyi wani sana'a da zai ɗan yi assisting ina for daily needs of my life. Haka na koyi aski. Ina yi, I become a professional barber har yanzu. So sai ka nuna kai ba kowa bane if you want to learn. There are so many things in life da dole ne ka bi, sannan ka yi ƙoƙari ka koya. Kar ka sa girman kai, kar ka ci amanan kowa, ka riƙe gaskiya, ka riƙe rayuwarka, ka tafi, Allah zai taimake ka. Allah shi yake azurtawa, yana da hanyoyi mabambanta da zai iya azurtar da kai. But amman ka bi rayuwa a hankali. Kada ka kalli mutane ko mutum wancan ba mutum ba, wancan ne mutum. A'a, treat people accordingly. Believe in yourself, never get tired. Duk lokacin da aka fahimtar da kai kana da matsala, ka yi ƙoƙari ka gyara matsalarka. Kuma duk wanda za ka zauna da shi, ka zauna da shi da amana. Saboda a ko da yaushe in kana manta daga inda ka zo, za ka iya gyara rayuwarka a gaba. Sannan ka cire ƙawa zuci, yana taɓa dignity na ɗan adam, yana sa ka ka rasa arzikinka. Ka san ita zuciyar da take ƙawa zuci tana da raina sana'a ko tana da raina wani abu da take yi, kuma tana sa saurin ka samu. Duk abubuwan da suke ta damun mu kenan da matsaltsalu mabambanta, wanda dole ne duk abin da kake so ya zo maka da alkhairi. To kar ka ce za ka bi ta ɓarauniyar hanya. Kamar irin yadda muke yanayin watsar da irin su Sidran Pi da muke da su, kamar muna so mu bi ta ɓarauniyar hanya ne. Mu daure mu bi, because you never take shortcut, you understand, to the success of your journey. You understand? Just follow the straight line. No matter how long it will take you, believe in what you are doing, have dedication, and always be patient in life. Saboda with time you can reach there, brother. Kar mu ji mun damu. Da wannan nake ma mutane fatan alkhairi, saboda mu 'ya'yan talakawa ne. Yana da kyau mu yi haƙuri, kar mu damu. Ni ɗan talaka ne. Ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu dace, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.